Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'umman maza da mata. Muna wato kira ga gwamnati, wato shugaban ƙasa da kuma sauran wato masu mulki na cikin ƙasar Najeriya baki ɗaya. Talakawa baki ɗaya suna ta complaining, ana zanga-zanga, ana protest. Shugaban ƙasa, sun ce ba ka yi musu alkawarin wannan abun zai faru haka ba. Ba ka musu alkawarin cewa wayannan abubuwa za su tafiya haka ba. Sannan kuma ga shi ka zo ka hau mulkin nan, hayaniya ya yi yawa, zanga-zanga ya yi yawa. Tun ba ka yi shekara ɗaya ba kan kujera, al'umma sun gaji da kai. Al'umma suna ta ma mugayen addu'o'i sanadiyan ba ka musu wato adalci ba. Dangoten nan ya ce ku taimaka mai, shi ma ya taimaka muku. Kun ce ba haka ba. Inda kun taimaka ma bawan Allah nan, da abubuwan nan da ya sauƙi ba bai kai wannan level ba. Kuka ce ba haka ba. A matsayin ka na shugaban ƙasa, dole ne ka sa baki a cikin wannan maganar na AAPC. Dole ka sa baki a cikin maganar AAPC. Saboda haka talakawa sun gaji, talakawa suna ta kuka da ku. To amma abun magana nan shine, yawancin abubuwan da kuke yi duk an riga an gane ku. Ba kwa yi sai lokacin campaign, sai ku zo ku bi su da kuɗi ko kuwa da abinci. Don kuna tunanin a lokacin an riga an shan wahala, ba su da wani option bisa hakan. Don Allah, don Annabi, manyan Arewa, sannan kuma da wato shugabanni na wato ƙasa Najeriya, ku taimaka ku ma mutane adalci.